To kuma ka dubi hadisin da na kawo ɗazu na manzo Allah ke cewa man ma'ala man iktasada. Na ji sharhin wani malami wanda yi akan wannan hadisin, malami ne haka na addini, ba zai iya tuna sunansa ba, irin malaman ƙasashen Laraba nan ne. Yake cewa wata rana yana zaune a gidansa, sai wani almajirinsa ya zo, ana gafarta malami, na gaji, an yi lafiya, sai kawo masa hadaya da turare da waye tsada. Sai ce masa, kai ba abin ka bashi ne? Sai ce ana bi na bashi gaba. Ya kwashi kyautar ka. Ya ce ba na son ka sake kamun kyauta, ka koma gidanka ka yanke expenses ɗinka, riga mai tsada da mota mai tsada da kaza mai tsada, daga yau a yanke shi a gidanka, sai ka gama biyan bashin duk da ake binka, sannan sai ka dawo mu. Ya ce ba ɗan lokaci kaɗan, ya ce sallah mata kusa, ce ka ai kayan sallah sababbi, a wanke wanda ake da su a goge a sa. Ka gane? Ba ɗan lokaci da ya ce akramaka Allah, na ga biyan bashi yanzu na kawo ka, to yanzu in ka bani kyauta zan karɓa. Yace wannan shine abin da manzo Allah yake nufi, mutum ya zama mai tattali. Dan abin da Allah baka, Allah subhanahu wataala ya baka, to ka ƙoƙari ka kashe shi akan abin da shine bukatarka.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.